Wasa ne aka sa domin zaburar da matasa a wannan lokaci wanda mun riga mun san su, kuma mun ga 'yan lakwabi wanda suka zo wannan gida sosai, 'yan dambe ne wanda suke da matuƙar ƙoƙari, wanda a yanda comment na
Za a ba da kyauta na wannan dambe da aka yi wanda muka kawo muku na Ambassador Cup.
Yara 'yan ƙananu kuma an gayyaci
Inda Gurmaɗa suka yi winning ɗin wannan wasa da aka yi, wasa huɗu aka buga.
Ɓangaren Jamus da kuma ɓangaren Gurmada, inda za a ba da wannan kuɗi.
Gurmaɗa suka yi winning ɗin wasa uku,
Wannan wasa ce da aka ƙara domin
Jamus kuma suka yi winning ɗin wasa ɗaya.
Wanda ke kaga gidan Jamus na za a ci kuma gidan Gurmada. Wato wannan ba haka shago shago kenan.
Shagon shago kenan na ɓangaren Jamus shine ya zo wanda zai yi wakilci Jamus, shine zai anshi a ainihin kyautarsu.
Wato Arewa za a ba 50,000, su suka yi mataki matsayi na biyu. Kuma in ka kula, Alhaji Sani Jaman, wato daga ɓangaren Gurmada kenan, shi ne aka kirawo na ɓangaren Gurmada domin ya ba su 'yan Gurmada. Sai kuma Alhaji Yanusa mai agogo da glass, wanda yake wato sananne ne a wannan shafin, a wannan kafar, a wannan wato kafa da ke kawo bayanan dambe ta Dambe Africa News, wato Alhaji Yanusa mai agogo waɗanda suke shigowa cikin abubuwan.
Da kuke gani, Waɗannan su ne waɗanda za su ba da ainihin wannan kyauta.
Wannan naira 50,000 Waɗanda Arewa Jamus, wanda akwacinsu Al'amin ya yi ɓaɓatu, ya yi rigima, ya ja ambasada, ambasada shege ne.
Jaman.
Don haka zan ba da wannan naira 50,000. Shagon Shago shine kaftin na wannan wasa. Za mu ba Alhaji Yanusa. Alhaji Yanusa mai agogo shine uban Arewa a nan. Ka zo shi baka naira 50,000 taku wadda kun kai nasara a kanta.
Alhaji Yanusa mai agogo da glass kenan bayan wannan da aka yi.
To, Alhaji Yanusa.
Musa mai agogon hannu kenan wanda ya ɗauki waɗannan kyauta ya ba Jamus kuɗinsu na waɗanda suka yi nasara. A wannan ɓangare kuma za ku ga Bahagon Umaru na ɓangaren Gurmaɗa.
Akwai wani shege inda akwai shi wanda isa ya fito, kowane ne ya fito. Na da hannunka, na da hannunka ba mun ba da kyauta ko can. Kawo. Wannan koyi ne na wasa ambasada wanda an aza a nan gidan Inda Allah ya ba Gurmaɗa nasara, sun kai winning wannan wasan.
Yadda kuke gani, wannan shine kofin da aka aza. Wanda Gurmaɗa suka ci wannan kofi.
Alhaji Sani Jaman
A halin yanzu shine za a gabatar zuwa ga Gurmaɗa.
Mun kirawo shi don shi hannunta wannan kofi.
Alhaji Murtala Jaman shine wanda zai ba da wannan kyauta.
100,000 wanda Allah ba su nasara.
Wato ainihin kofi ne za a ba su da naira
Allah ku zaɓa, ku yi hankuri, Allah ka ba da mulki ya hai.
100.
Malikal mulka tutil mulka man tasha wa tu'izzu man tasha. To, Sani Jama ya ƙara naira 200 kuɗi sun koma 300,000.
Yadda kuke gani, Sani Jaman.
Yawa. Yawa. Don haka Gurmaɗa sun samu kuɗi naira dubu ɗari uku.
Kamar da yadda kuka gani, Bahagon Umaru kenan, sannan Sani Jaman ya ƙara musu kuɗi naira 200,000.
Ya sake ɓaci na ya To, Malam Umaru, wannan ta ƙare.
Inda Gurmaɗa suka samu kyauta naira 300,000 kenan.
Ba buge ma da wuya ba a ba mu hansa ba don wani abu ba da irin haka. Alƙali, barka da ƙoƙari. Alƙali, barka da yaƙi, barka da aiki, barka da yankan hukunci.
Kallon mu ga dambe nan an taka tsakanin Shagon Jawaya mai dada ga kai na ɓangaren Jamus.
Gargajiya wacce ake yi.
Sai Autan Audun Tunga
Sokoto, Sokoto uwan Najeriya.
Ɓangaren Gurmaɗa, shi ma mai bulon jeans.
Barka da ƙoƙari. Tun da ana dabaru, dabara ba ta yi, dole sai an saba sana'a.
Ga damben nan dai. Shagon Jawaya.
Ga damben nan dai.
Dambe nake so mai kallo. Sai an buga ake yin suna. Sai an buga ake gane gwani. Idan ba a buga ba, to za a tashi ne a haka kawai. Eh. Gane ne. Ga dambe ana yi. Amma har yanzu dambe bai fasa ma'ana ba tunda ba a buga ba har yanzu. Dambe bai fasa a daidai abin da ake so a gani ba. Kai! Sama! Sama! Kai! Gane dai! Are! Haya, to haka nake so.
Ga damben nan dai.
Idan ana haka, to tana yi, gane dai. Gane dai ana cewa, ana kusa da kai.
Ga damben nan dai.
Wasa ta ba.
To ga damben nan an dawo turmi na biyu tsakanin Autan Audun Tunga da Shagon Jawuya. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Shagon Jawuya, Auta Audun Tunga. Ga damben nan dai. Auta Audun Tunga ya buge Shagon Jawuya. Kallon mu ga dambe nan an taka tsakanin Sakako, shine mai dogon wando na Gurmaɗa, sai Shagon Shashshaf, dogon Shashshaf na ɓangaren Jamus, shine dogo mai guntun wando baki na Jamus. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Wayanda za mu kallon su daidai wannan lokaci.
Ga damben nan dai. Eho.
Ok, baka da laya. A'a, a'a, ne ka rigima. A alamin manya da ƙanana za a yi ko na manya ko wani iri kana yi? To ina Audun Tunga, hito kawo min wanda zai yi da Audun Tunga.
Matasa ya ce, matasa.
Oh, matasa haka so. To mun gudu ma da mu da adda kowane department. Mu kowane department muna da. Kowane department muna da. To, manya biyu, matasa biyu. Ok, na ina Dr. Audun Tunga? Ina Audun Tunga, ina Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, Audun Tunga, ku hito. To ga na biyu nan. Ina shago a ƙananan nika so, ina Bahagon Washa? Bahagon Washa. Washa ya hito nan. Ina
Ga damben nan dai.
Shagon Bahagon Alikawoji? To kalamin ganawa, ka kawo naka gobe, ka ga ban sa su cikin ba. Da Allah, don Allah, kun ga dai wurin ga ya cika, don Allah ku taimake mu. Don Allah, don Allah.
Sai a gane su mana.
Jiya ba a biya ba, yau ba a biya ba, kun bari. Don Allah ku yi haƙuri. Yau idan ga faɗuwar da ya da ruwan da an ka tara wani ga na kashe kuɗi sun kai dubu. Sai da ku ƙara gyara wannan. Idan ba ku ba da kuɗin gaba, wallahi ina ɗaya da
Dogon Garkuwan Cindo.
Saboda na gaya muku yadda wurin yake, don Allah.
Ga damben nan dai.
To ina wani? Eh, kai nika jira, ga na nan guda huɗu. A gobe za a yi, ba yau ba, gobe na Bello Oscar ne za a yi. A ba yau ba, a bari su huta. 300,000 su yi musu ciwo, ku bar su sai gobe. Kuma ma kaɗa zan yi muku ajo cikin waɗanda kuɗin. Kai! Lasan shi, damben nan na ya dawo, shi na an kamar suwa. Kai! Ɗan uba uba gaba a garkuwancin daga banza. Kai!
Ga damben nan dai.
Bahagon Alasan. Wannan ya ma yi shagon shagon mai gane ba. Bahagon Alasan. Ƙwallo kogi. Kowa na ɗauke shi kwangila naira 50,000. Kowa cikin ku zan ba shi 50,000. Ku gane kowa da zama mutanen kirki. Ku gane society. Kai kuma Bahagon Faya, ka zo na ce a kama waya sabuwa. Ka zo can ka yi ma matarka ko yariyarka ƙarya. Ka ce kai shege ne a gidan dambe. Har da
Ga damben nan dai.
Ku kuma waɗanda ba ku dambe, ku sani, wallahi damben mu yanzu na kuɗi ne. Kai! Kai baka bi ɗan wansan ka tsaya kana karuwanci ɗan hura uba. In ban da kai ba yanzu al'amin da min dariya. Kai! Dogon Alasa a taisa mu wallahi. Wallahi wansa muka biɗa.
Ga damben nan dai.
Wallahi wansa muka biɗa.
To, ga damben nan dai an dawo turmi na biyu tsakanin Dogon Alasan. Ga damben nan dai. Dogon Garkuwan Cindo, Dogon Alasan. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Gada bana ne. Gada bana ne. Ah, ga nan na an dawo turmi na uku. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.